من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا؟ فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a yau ranar Lahadi 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda shi ne muwafaka da 1 ga watan uku, shekara ta 2026. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci, za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. A karatunmu na jiya mun tsaya ne akan aya ta 12 a cikin surar, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah, qul lillah kataba ala nafsihi ar-rahma la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Yau cikin yadda da amincewar Allah Maɗaukakin sarki za mu tashi ayar da ke biye mata, aya ta 13 kenan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu wajen karanta daidai da fahimtarsa da kuma aiki da shi. Allah ya azurta mu da ikhlasi cikin dukkanin ayyukanmu. Allah ya ce walahu ma sakana fil layli wan nahar.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز العظيم.
وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
وهو القاهر.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
جزاك الله خيرا. Allah ya ce walahu ma sakana fil layli wan nahar, kuma mallakar Allah ne dukkanin wani abin da ya tabbatu ya zauna a cikin dare ko kuma a cikin yini. Duk wata dabba da ke daji ko wani ƙwaro da ke cikin ainihin rami ko 'yan adam da ke rayuwa a doron ƙasa, mallakar Allah Maɗaukakin sarki ne. Ya ce wa huwa as-sami'ul alim, kuma lalle shi Allah shine as-sami'u mai cikakken ji, al-alim mai cikakken ilimi. Allah ya ce kulka ce a ghayra Allah attakhidhu waliyan, yanzu shin wani Allah ne zan riƙa a matsayin majibincin al'amari na? Wa huwa yut'imu alhali fatiris samawati wal ard, wanda shine makagin halittar samai da kasai. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, kuma alhali Allah shi yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Kulka ce inni lalle ni umirtu an umarce ni an akuna awwala man aslam, na zamto ni ne farkon wanda ya bi kauya. Wala takunanna minal mushrikin, kuma lalle kada ka kasance cikin masu tarayya da Allah da wani Allah. Qul, Allah ya ce ka ce inni lalle ni akhafu, ina jin tsoro, in asaitu rabbi, idan na saba wa mahaliccina, ina jin tsoron azaba yawmin azim, azabar wani yini mai girma, shine yinin tashin alkiyama. Mana shi kansa manzon Allah ya ce ina jin tsoron azabar Allah a wani yini mai girma, yinin tashin alkiyama, idan har ya saba wa Allah, wanda hakan ba zai faru ba. Yace man yusraf anhu yawma idhin faqad rahimta arahima, dukkanin wanda aka kawar da azabar wannan yinin ta kiyama a gare shi, to babu shakka Allah ya ji kansa. Wa zalika, hakan kuma a ce ka tashi a kiyama ka wuce aljanna salin alin ba tare da an maka azaba ba, alfawzul mubin, wannan rabo ne mubin wanda yake a sarari. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, kuma idan Allah ya jarrabe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa huwa, to babu mai yaye maka wannan cutar sai shi. Wa in yamsaska bi khairin, idan kuma Allah ya shafe ka ya jarrabe ka da ainihin wani alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, to lalle shi daman Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wa huwa alqahiru, Allah shine alqahiru mai rinjaye, fawqa ibadihi, kuma wanda ke sama da bayinsa. Wa huwa alhakim, Allah shine gwani mai hikima a cikin al'amuransa, alkhabiru mai ilimi mai ba da labari game da ayyukan da bayi ke aikatawa. Nakar mun fassara waɗannan ayoyin gaba ɗayansu domin gaba ɗayansu, kamar da Malam Sa'adi ya faɗa, suna magana ne akan tsantsar tauhidi. Balma ita surar gaba ɗayanta, ko mafi wato kaso mafi girma a cikin surar na bayani ne game da ainihin tauhidi. Allah ya ce walahu ma sakana fil layli wan nahar, mallakar Allah ne dukkanin wani abin da ya tabbatu a cikin dare ko a cikin yini, da mutane da tsuntsaye da aljanu da koguna da tekuna da ainihin tsirrai da ƙwari da duk wata halitta wacce ta tabbatu a cikin dare ko a cikin yini, mallakar Allah ne. Babu wanda yake jin cewa mallakinsa ne wannan, babu wanda yake jin cewa yana da damar gudanar da rayuwar waɗannan halittun, babu. Hatta kafirai in ka tambaye su waye mamallakin waɗannan al'amura, wake kula da su, za su ce Allah ne. To tunda har an gamsu cewa Allah shi ke wannan aikin, da kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta masa.
Allah ya ce wa huwa sami'u, Allah mai cikakken ji ne, al'alim, mai cikakken ilimi. Jama'a, wannan ayar ƙarshenta ya tabbatar da waɗansu sifofi guda biyu da Allah ya siffanta da su: cikakken ji da cikakken gani da cikakken ainihin ilimi. Mu Ahlus sunna wal jama'a, aqidar mu ne tabbatar wa Allah madaukakin sarki siffofin da ya tabbatar wa kansa ba tare da karkata ma'anar waɗannan siffofin ba, ba tare da canja su ko musanya su ba, ba tare da kamanta siffofin da siffofin halittu ba. Wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kuma dukkanin ayoyi da ke magana akan sifofin Allah, ni ina tafiyar da su, ina gudanar da su haqqan, da gaske, kama naqala at-tiraz al-awwal, kamar yadda al'ummomi na farko suka naƙalto. Annabi ya faɗa sakamakon saukar masa da aka yi, sahabbai sun koya daga gare shi, tabi'ai sun koya daga gare su, tabi'ut tabi'ina sun koya daga gare su har zuwa kanmu. Da haka yadda aka nakalto daga al'ummomi na farko ɗin nan cewa Allah yana ji kuma Allah yana da cikakken ilimi, mu Ahlus sunna muna ƙara tabbatarwa Allah Maɗaukakin sarki da wannan sifa, sabanin fahimtar 'yan bid'a game da ainihin sifofin Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suke ba su waɗansu ma'anoni na daban ba wanda Allah yake nufi da waɗannan ma'anonin ba. Allah yana ji, yana ji, amma jin ji na mahalicci ba ji irin na halitta ba. Halitta yana iya jin abin da ke kewaye da shi ne kaɗai, kaga jinsa iyakantacce ne. Amma Allah yana jin kowa, yana jin komai. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi dhulumatil ardi, wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Babu wata ainihin wato wani ganye da zai faɗo daga wata itaciya face Allah ya sani, ya ji ƙarar faduwar, ya san da wannan ganyen. Babu wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa, babu ainihin wato wani tsiro wanda yake ɗanye ne ko kuma busasshe face yana cikin littafi wanda yake mubin, a fili, mai bayani dalla-dalla, filla-filla, shine Lauhul Mahfuz. Ma'ana jama'a, babu wani abu da yake ɓuya wa ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Yadda Allah yake ji, haka kuma yake da cikakken ilimi game da abin da ya ji. Da haka cakuɗuwar sautukan mutane a lokacin da suke magana baya sanyawa a ce Allah bai fahimci maganar da wane da wane suke ba. Yanzu kai in an tara mutum 10, mutum 20 a gabanka suna magana, kowa yana faɗan buƙatarsa, haukacewa za ka yi. Za ka bari? Ba za ka iya fahimtar abin nan ko da bukatun watakila mutum uku ko huɗu, saboda sun maka yawa. Me yasa? Saboda kai makhluki ne. Amma khaliki ya san abin da kowa ya ji, abin da kowa yake faɗi. A daidai lokacin da a masallacin da ake magariba, limamin nan yana karanta alhamdulillahi rabbil alamin, a can gaba kuma limamin watakila yana siratal ladina an'amta alaihim. Ko a daidai lokacin da mamu wannan da yake gefen hagu yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, na gabansa kuma yana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma Allah shi kaɗansa yana amsa musu. Da akwai hadisi da ya nuna cewa Allah ya raba sallah tsakaninsa da bayinsa gida biyu. Idan ka ce kaza ya ce ma kaza, in ka ce kaza ya ce maka kaza. To mutane billions nawa ne suke sallah a duniya? Mutanen da suke sallah a duniya suna da yawa, kuma a mabambanta lokaci, kuma kowa da irin abin da yake faɗa, kuma Allah shi kaɗai yake amsa musu. Jama'a kun fahimta? Yadda yake jin wannan haka yake jin wancan. To in ka ce za ka rinka awo ne da hankali irin naka na makhluki, ka rinka ƙaryata nasoshi kenan. Allah ya tabbatar wa kansa da abu, kuma ka kore masa.
Mun yadda, mun gamsu Allah yana ji, ji irin wanda ya dace da shi. Allah yana da cikakken ilimi, ilimin da babu abin da yake ɓuya masa, sawa'un wannan abin a cikin ƙarƙashin ƙasan ƙasa ne ko kuma akan doron ƙasa ne ko a cikin teku, a sama ko a ƙasa, babu wani abin da yake ɓuya wa Allah Maɗaukakin sarki. Abin da yake tabbatar maka da cewa Allah yana ji shine wannan aya. Yana ji, dan ya ce wa huwa sami'u, Allah shine as-sami'u, mai ji, kaga sifa ce tasa. Al-alim kuma mai ilimi. Da haka in ka ce sami'un ne bila sam'in, babu wani dalili a haka. Wai sami'un ne, mai ji ne, amma bila sam'in, ba ji ba. Wannan wani irin karatu ne haka? Wai saboda in an ce Allah yana ji, to ai ya kira dan adam ma mai ji, wai an kamanta Allah da dan adam. Wani irin rashin basira ne wannan? Ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Kuma ya ce shi ma wa kana Allahu sami'an basira wa huwa as-sami'ul basir, misali. To wai tunda dai ya ce dan adam yana ji yana gani, yanzu an zo an ce to Allah yana ji yana gani, sai a ce ji ne amma ba ji ba, gani ne ba gani ba, ma'ana a tabbatar da lafazin a kora ma'anar. Kun gane maganar kuwa? Eh, ko su ce a yana ji yana gani amma ba mu sani ba. Ya ce yana ji yana gani amma ba mu san yana nufin ji ba ne ko ba ji ba ne, gani ne ko ba gani ba ne. Wani irin karatu ne? Mun muna tafiya kan zahirin Qur'ani. Allah yana ji, yana gani, yana da ilimi, amma da jin da ganin da ilimin na khaliki ne ba na makhluki ba. Daka yadda ba za ka kamanta makhluki da khaliki ba, ba kuma za ka kamanta sifar khaliki da ta makhluki ba. Kun gane? Yadda ba za ka kamanta ɗan adam da Allah ba, haka ba za ka kamanta ji na Allah da na ɗan adam ba, ba za ka kamanta ilimi da Allah da na ɗan adam ba, ba za ka kamanta gani na Allah da na ɗan adam ba, saboda shi khaliki ne, shi kuma ɗan adam makhluki ne. Da haka babu ainihin wani abu da ya wato zai kamanta ainihin makhluki da khaliq, babu. Dan ka tabbatar Allah yana nufin ji ne, ji ne yadda ake fahimtarsa a larabci yana ji, sai da ya kore wa kansa kamanceceniya da duk wata halitta, sai kuma ya tabbatar wa kansa da ji da gani. Alarama, fatirus samawati wal ard ja'ala lakum min anfusikum azwajan
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Gabar da nake nema a wannan ayar shine laisa kamithlihi shay, babu wani abin da yake kama da Allah. Jama'a kun fahimci wannan gabar? Babu wani abin da yake kama da Allah, babu wani mutum da yake kama da Allah, babu wani mutum da yake aiki irin na Allah, babu. Wannan mutumin manzo ne shi ko annabi, mala'ika ne ko salihin bawa ko siddiqi, ba wanda yake aiki irin na Allah. Laisa kamithlihi shay, ba mai kama da Allah. Wa huwa as-sami'u, amma fa shine mai cikakken ji, al-basir ko kuma mai gani. Jama'a wannan ayar da ya ce laisa kamithlihi shay, dan Allah bata fassara wa huwa as-sami'ul basir ba. Ya ce ba mai kama da shi, sai ya ce kuma yana ji, kenan jin nasa baya kama da na halittu. Ya ce ba mai kama da shi, sai ya ce yana gani, kenan ganin nasa ba irin na halittu ba ne. To ai magana ta kare. Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, babu wani abin da yake kama da Allah. Wa huwa sami'u, kuma shi Allah shine mai cikakken ji, albasir mai cikakken gani. Daka duk wata sifa ta Allah muna tabbatar masa irin yadda shi Allah din ya tabbatar wa kansa, annabinsa da ya fi mu sanin fassarar alkur'ani ya tabbatar masa, kai ayyukanmu ma suka tabbatar. Duk mai addu'a ko da bakinsa ya karyata Allah yana ji, aikinsa ya gaskata haka.
Rabbana kaza kaza kaza, rabbi kaza kaza kaza. A kana tabbatarwa kenan Allah yana ji, haka ne? Sallah da kake yi kana gyara ruku'i ko sujuda, kana tabbatarwa kenan Allah yana gani. Wa huwa samiu, Allah shine mai ji, cikakken ji, albasir, cikakken gani. Ka'ida ne, duk wata sifa da Allah ya tabbatar wa kansa wajibi ne kowanne bawa ya tabbatar masa, ba tare da karkata ma'anarsa ba, ba tare da kamanta sifar da ta halittu ba, ba tare da tawili ba. Jama'a kun fahimta? Wa huwa as-sami'u al-alim, Allah ya ce shine mai cikakken ji, al-alim, mai cikakken ilimi. Shi yasa ma ya ce walahu ma sakana fil layli wan nahar, duk wani abin da ya tabbatu a cikin dare. Yanzu tururuwa da ke yawo akan bakin dutse a cikin duhun dare, ai watakila ko toci ka haska ko aka sa yanayin wuta wani lokaci ba za ka ganta ba. To amma Allah ya san da ita, yana ganin ta, ya san tafiyar da take, ya san inda za ta ci, dan shine mahaliccinta. Walahu ma sakana fil layl, haka a cikin yini, wan nahar. Jama'a akwai abubuwan da bayan adam ba su kai gare su ba har yau, kuma wataƙila har su bar duniya ba za su kai gare su ba, amma Allah ya san da su. Sinadarai da dama da ake tono su, za ka ji an ce shekaru ɗaruruwa ba a ma san da su ba, ba san aure kaza akwai kaza ba, amma an gano yanzu aure kaza za a samu kaza. Tun halittar ƙasar Allah Maɗaukakin sarki ya san da wannan abu. Babu wani abin da za ka gan shi a duniya jama'a wanda Allah bai san da shi ba, dan shi ne mahaliccinsa. Da haka duniyar mutane ne, ta aljanu ne, a'a duniyar dabbobi ne, ƙwari ne, tsuntsaye ne, da dukkan yanayin launinsu, ɗabi'unsu, mahalicinsu ya san da su. Idan tsuntsu kaza ya kuka iri kaza, ɗayan ya yi wani irin launin kuka, kai kana ta mamaki, to wannan me yake nufi? Allah yana ji. In kuka yake, Allah ya ji. In kiran ɗansa yake, Allah ya ji. Kaɗa fuka-fuki da yake, Allah ya san abin da yake nufi da wannan kaɗa fuka-fuki. Tsinke da ya ɗauko a bakinsa, daga ina ya ɗauko, ina zai kai, mai manufar hakan, Allah ya sani, kuma shi ne ma ya kimsa masa ya hakan. Kun fahimta? Wa huwa sami'ul alim, Allah shine mai cikakken ji kuma al-alim, mai cikakken ilimi. Sai Allah ya ce, qul, ya manzon Allah ka ce, a ghayra Allah attakhidhu waliyan, yanzu shin wani Allah ne zan riƙa a matsayin majibincin al'amari na? Wa huwa, alhali shi Allah, yut'imu, shine mai ciyarwa, aw fatir samawati wal ard, wanda shine makagin halittun samai da kasai. Wa huwa, kuma shi Allah, yut'imu, yana ciyarwa, wala yut'am, ba a ciyar da shi. Mana ya za a yi na sake wanda shi ya halicci sammai da kasai, na kama wani wanda yana cikin halittar sammai ɗin ko kasai ɗin ne? In mala'ika ka kama, halittar Allah ne. Idan ɗan adam ka kama, halitta ne irinka, ballantana waɗansu waɗannan. Kuma ga wani ƙarin bayani, wa huwa yut'imu, alhali Allah shi yake ciyarwa. Dukkanin waliyai suna cin abinci, haka ne ko haka ba? Ko an ce ba sa ci, ƙarya ne, wallahi suna ci. Dan inda waliyantakar wani ya kai a ce bai ci abinci ba, da annabi ne ba zai ci ba. Kuma shi ma Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama. Da ya ci wani wali ba ya cin abinci, noma ka ƙarya ne wannan. Annabawan Allah suna cin abinci. Jama'a kun fahimta? Wa huwa yut'imu, alhali shine yake ciyarwa, wala yut'am, ba a ciyar da shi. Annabi Isa alayhi salatu wassalam, lokacin da Allah ya tashi magana akan kore masa allantaka da tabbatar wa kansa shi Allah din da allantaka, sai ya ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am. Allah ya ce mal masihu ibn maryama, Almasihu annabi Isa kenan dan Maryam, bai zamto ba face rasulun, manzo ne shi, mana ba Allah ba ne. Qad khalat min qablihi ar-rusul, gabaninsa waɗansu manzanni sun shuɗe.
An yi waɗansu annabawa da manzanni kafin shi. To wa ya turo waɗancan ɗin? Wanda ya turo shi. Kenan wanda ya turo shi shine abin bauta, ba shi wanda aka turo ba. Wa huwa yut'imu abin nan wa ummuhu siddiqa, ko mahaifiyarsa siddiqa, mai gaskiya ce, mai gaskatawa ce. Sai Allah ya ce to ga waɗansu sifofi da suke da shi wanda Allah bai siffanta da wannan sifar ba. In an jingina wa ɗan adam kamala ne, in an jingina wa Allah an jingina masa ne na kasu. Ya ce kana, sun kasance da shi Annabi Isa ɗin da Nana Maryam, ya kula ne ta'am, suna cin abinci. Allah yana cin abinci? To kaga anan ya ce wa huwa yut'im, ko Allah shine mai ciyarwa, wala yut'am, ba a ciyar da shi, shine mai azartawa, ba a azarta shi. Inna Allah huwa Razzaq, Allah shine mai azartawa. Da Allah da wanda shine azartawan ciyarwan ke hannunsa, da wanda ciyar da shi ake, wane ne ya cancanta a bauta masa? Kuma wane ne khaliki, wane ne makhluki? Wane mai ciyarwa? To yanzu in ka tashi neman biyan bukata, za ka koma wajen wanda yake ciyar da kai ne ko wajen wanda shi ma ciyar da shi ake? Wanda ya kama wani waliyi ya kama wanda yake cin abinci, yake shan abin sha, yake bayan gida, yake bawali, shi ma naƙisi ne, mana shi ma yana da naƙasu min kulli wajihin. Ya bar alhayyu alqayyum, ya bar alladhi yut'imu wa la yut'am, ya bar ar-razzaqu dhul quwwati matin, ya kama makhluki, mana ya riƙe, ya saki reshe ya kama ganye, ya saki mahaliccinsa ya riƙe halitta, halitta kuma yana mutuwa, mahalicci kuma alhayyu ne alladhi la yamutu, mai cikakkiyar rayuwa ne wanda baya mutuwa. Da haka yace wa huwa yut'imu, shine yake ciyarwa, wala yut'amu, ba a ciyar da shi. Ya nuna duk wani wanda yake ci yake sha, in yace maka shi Allah ne, ba makaryaci kamar sa. Duk wanda yake ci yake sha yace maka yana wani aiki na Allah, ƙarya yake. Kuma kai ma in dai hankalinka lafiya ne, bai kamata ka yadda ba. Ha, ya gama cin abinci, abincin da Allah ne ya ainihin saukar da shi, shi ya ba shi damar ma ya ci abincin, kuma ya zo cewa zai biya maka bukata, wanda ba zai iya riƙe bayan gidansa ba. In yana jin bayan gida bai isa ya hana kansa ba, ya ce wallahi baka isa ba, bai isa ba. Haka ne? In yana jin fitsari bai isa ya ce koma ba, sai ya yi. Duk shehuntakarsa ko lewuntakarsa, in dai har ba shi da wannan damar, jama'a, ya za a ka kama shi? Ya za a ka kama wanda shi ma kasan yana da bukatu? Ya za a yi mai lafiyayyen hankali, wani wanda ya san yana da matsaloli, yana da matsaloli irin na 'yan adam, ya je ya kama shi? Zai kwana 5, kwana 10, kwana kaza ba shi da lafiya. Wa ɗora masa rashin lafiya? In yana warkarwa, mai sa bai warkar da kansa ba? Haka ne ko ba ka ba? To wani irin wauta ne su ma shehunan, su ma waliyan suna ainihin rashin lafiya, kuma suna zuwa jinya neman magani, kuma kai wai ka zo ka ɗaga kana cewa su baka lafiya. Anya babu ɗamsul basira? Eh, ma'ana shi ma fa mabukaci ne, kuma kai kana neman biyan bukata a wurinsa. Ana neman biyan bukata a wajen mabukaci ne? Da haka wa huwa yut'imu la yut'am. Sai Allah ya ce kul, ka ce inni umirtu an akuna awwala man aslam, lalle ni an umarce ni an akuna awwala man aslam, na zamto ni ne farkon wanda ya miƙa wuya. Kamar yadda wani waje ce wal inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwalal muslimin. Kace an umarce ni ne na bauta wa Allah, ina mai tsarkake addini, ina mai tace addini a gare shi shi kadai ba tare da yi masa shirka ba. Kuma an umarce ni na zamto farkon masu miƙa wuya, kamar yadda a wani waje ce wa umirtu an akuna awwalal muslimin, an umarce ni na zamto farkon wato masu miƙa wuya wa Allah ta hanyar bauta masa shi kadai ba tare da yi masa tarayya ba. Yace me bayan ya ce wa huwa yut'imu wa la yut'am, qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, sai ce wala takunanna Minal mushrikin, wannan hani ne. Kuma ya kai manzo Allah, kada ka kuskura ka zamto cikin masu shirka wa Allah, ko ya zamto an umarce ni kuma cewa lalle kar ka kuskura ka zamto cikin masu shirka wa Allah. Jama'a, mafi girman umarni da Allah ya yi a Ƙur'ani, wanda babu umarnin da ya kai shi girma, shine a bauta masa shi kaɗai ba tare da an masa tarayya da kowa ko da komai ba. Mafi girman hani da Allah ya shine kada a yi masa shirka. Duk wani hani yana bayan shirka, duk wani umarni yana bayan tauhidi. Aqimus sala wa atu zaka na bayan wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Shi yasa wannan ayar da take magana akan al-huququl ashar, haƙoƙi guda 10, ta fara da mafi girman umarni ne da kuma mafi girman hani. Wa'budullaha umarni ne, wala tushriku bi shay'a hani ne. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ayar ta yi magana akan me? Umarni, wanda ke nuna mafi girman hani shine kishiyarta. Yawa kun fahimta? Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, za a yi magana akan abubuwan da suka fi zama mafiya girma ta fuskar hani. Sai ce me? Allah tushriku bihi shay'a, kada ku hada shi da kowa ta fuskar bauta. Kenan jama'a, nan da aka ce wa annabi wala takunanna minal mushrikin, ya nuna maka mafi girman abin da Allah ya haramta ya hana bayinsa shine yi masa shirka. A cikin suratul an'am za mu zo kan wannan gabar, ya ambaci annabawa masu yawa, ƙarshe sai ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wallahi da za su shirka wa Allah da aikin sa ya lalace gaba ɗaya. Annabawa fa ba wai wani salihi ko wani wali ko a annabawa da manzanni. Jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya san cewa annabinsa ba zai yi masa tarayya da kowa ko da komai ba, amma a nan yake hana shi, wanda yake nuna maka girman laifin. A cikin suratul Zumar, Allah sai da ya kawo lafuza da ke nuna ƙarfafa magana tukunna sai ya hana annabi ainihin shirka. Ya ce wa wawan ne ta rantsuwa, la lamun ce ta rantsuwa, qad qafun ne ta ƙarfafa magana, qad littawkid, wa laqad kuma wallahi tabbas uhiya ilayka, an yi wahayi zuwa gare ka, kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, ma'ana wa uhiya ila alladhina min qablika, kuma an yi wahayi zuwa ga waɗanda suka zo kafin kai daga cikin manzanni da annabawa, cewa mi la ita ma ta kasumi, in ta sharaɗi, kuma wallahi tabbas idan har ashrakta kai shirka. Yawa annabi zai shirka? La lamun ta rantsuwa, yahbatanna da nunu tawkid as-saqila. Yanzu in nace la ta'kulan, to la ta'kulanna ta fi ta ƙarfi. Kun gane kuwa? La ta'kulan sai ka ci, la ta'kulanna tabbas lalle sai ka ci. Kun gane? To la yahbatanna amaluka, kuma wallahi tabbas aikinka sai ya lalace. Wa kuma la wallahi lamul qasmi, takunanna tabbas sai ka zamto min al-khasirin, cikin tababbu. Jama'a, daga jin wannan magana duk wanda ya san ka'idoji na lugha wallahi ya san ba maganar wasa ake yi, wallahi ya san magana ce mai ƙarfin gaske. Annabi Allah ya ce masa in yayi shirka wa Allah wallahi sai aikinsa ya ruguje. To babu wani wanda zai shirka wa Allah dukkan aikinsa kuma ya sha. In tunda ya zama baligi ya rinka zuwa hajji da umara, tunda ya zama baligi ya rinka sadaka kullum ta miliyan 1000, ya mutu yana shirka wa Allah, aikinsa ya ruguje, babu ruwan Allah da aikinsa. Aikin hajji, sada zumunta, abin nan, sadaka, wane ne wane ne, in dai har tauhidi ya samu matsala, ayyuka sun samu matsala.
In dai har babu tauhidi, to babu aiki jama'a, babu sallah, babu azumi, ba zakka, ba aikin haji, ba sila, babu komai. In dai har tauhidi ya samu matsala, to ayyuka sun samu matsala. In har tauhidi ya rube, ya lalace, ayyuka ba su da wani amfani. Wala takunanna minal mushrikin, kada ka zamto cikin mushrikai. Da haka wajen boka, wajen ɗan duba, wajen ka kuskura ka je inda lafazin mai tauhidi zai zare daga ainihin jikinka, wallahi babu ruwan Allah da aikinka. Allah ya tsare mu daga shirka. Allah ya ce kulka ce inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. Lalle ni ina tsoron ina sabawa rabbi ubangiji na, ina tsoron azaba yawmin azim, azabar wani yini wanda yake mai girma. Wannan yake nuna cewa manzon Allah ya fi kowa tsoron Allah, kuma ya nuna cewa wanda ya fi kowa sanin Allah an fi tsammata masa ne tsoron Allah. Dan nan ya ce ka ce lalle ne ina tsoron azabar wani ne mai girma in na saba wa Allah. To ai wanda yake da ilimi akan mummunar aƙibar saban Allah ne yake gujewa saban Allah, haka ne? Wanda yake da ilimi akan abu ne yake kallon girmansa. Yanzu me yasa ba za ka sanya hannunka a cikin wuta ba? Saboda ka san hatsarinta. Kenan wanda yake da ilimi akan abu an fi tsammanin ya guje wa aikata wannan abu. Wannan kalmar ta inni akhafu in asaitu rabbi azabu yawmin azim ya nuna maka gatar bawa a wajen mahaliccinsa shine kyawawan ayyukansa. Shi yasa hatta a kiyama annabawan Allah manya daga cikinsu da annabi ya ce za a je wurinsu kafin a iso kansa, kowa yana tuna wani laifin da yawa Allah ne, sai ya kambama laifin kuma ya ga cewa shi ba ma shi ya cancanta ya je ya tunkari Allah ba saboda wannan laifin. Annaba fa ba manzanni, in gaje wajen annabi Adam ya ce ga laifin da ya, annabi Musa ya ce ga laifin da ya, annabi Isa ga laifin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce to shi wannan nasa ne. Amma wai aka ce masa ya ce yana jin tsoron azabar yini mai girma in ya saba wa Allah. To waye zai amince wa kansa ya ji cewa shi nan je can babu matsala, shi tukunna ba ma ta kansa yake ba, yana ta mutane ne, shi zai ceci mutane da yawa. Ba wani mai ba da aljanna sai Allah. Babu. Allah shi yake ba da aljanna, aljannar tasa ne, aljannar shi ya halicci, da haka shine mai rabawa, ba gidan wani ba ne. Ba wanda kar wani ya buɗe maka ido cewa shi zai baka, amma tasa ba ne, shi ma layi zai shiga in ya cancanci a bashi a bashi, amma mai bayarwa shine Allah, dan shine mamallakinta. Ba mai gadara wa Allah akan abin da mallakarsa ne. Ba kun fahimta? An fahimta? Dan haka aka ce masa ya ce shi ma yana jin tsoron azabar wani ne mai girma, shine yinin tashin alkiyama in ya saba wa Allah. Kenan wanda yake nuna kowa kawai ya ta kansa. Man babba bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya kai shi sahun baya ya jinkirtar da shi, to dangantakarsa da wani ba za ta ainihin kai shi sahun gaba ba. Annabi daga kan yarsa da yan uwansa ya fara, ke Fatima yar Muhammad sallallahu alaihi, ki roƙe ni, ki tambaye ni abin da kika ga dama na ainihin dukiya, idan ina da shi in baki, amma idan an je lahira ba zan wadatar da ke da komai ba a gaban Allah, ma na ba ke aiki ba. To ya zai wani ya zo ya ce wai shi tunda yana da dangantaka da wani ko wale wani ko kaza kaza wani, shikenan shi ba tasa ake ba, su za a rinka ɗiban su ana kai su aljanna. Jama'a, babu wannan magana. Wannan magana ta saba wa hankali ma ballantana nasi. Mai ba da aljanna shine Allah, abinda kuma yake sa ya bayar shine kyawawan ayyuka. Jama'a kun fahimta? Dan haka qul inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. Abu na biyu, wannan aya tana nuna cewa mutum ya rinka kambama al'amarin tashin alkiyama, wannan sai ya sa ya rinka kauracewa sabon Allah, yana kuma kusantar ayyuka na da'a. Dan daman gaba ɗaya rayuwar mu ta ibada ana so mu gina ta ne akan fuka-fukai guda biyu, ɓangaren raja'i da kuma ɓangaren wato abin da ya shafi abin da tsoro, ɓangaren khawf.
Al-khawf war raja, al-khawf war raja, tsoro da kuma fata. Rayuwar gaba ɗaya haka ake so dan adam ya gina ta. Kana tsoron azabar Allah, da haka zaka nisanci saba masa. Kana kuma fatan rahamar Allah, da haka zaka dage ka zage damtse wajen aikata ayyuka na da'a. Kun fahimta? Ko jarabawa ne wanda ya gina ta akan al-khawf war raja, to ya fi samun nasara a jarabawa. Dan al-khawf, yana tsoron faɗuwa, yana tsoron CO. Wannan zai sa ya karatu, wannan zai sa ya hana idansa bacci saboda kar ya samu CO, saboda kar ya faɗi a JAMB, saboda kar ya faɗi a yin waye ko ne ko kaza kaza. Wannan yasa yake karatu. To amma da ya gina abin, ya gina jarabawar akan zallan arraja'u ne, kaga ba zai karatu ba. Mana zallan fata, yana ganin cewa a to ayyuwanci ma malaman kaza kaza ɗinsa ne, lecturerin kaza kaza ɗinsa ne, kawai shi yana fatar tun da dai akwai dangantaka, to bari ya je ya kwanta ya ta bacci. Kaga babu wanda ya yaudari kansa irin wannan. Kun fahimta? An fahimta? Sabon annabi suna kusa da annabi, waɗansu su ma daga bakin annabi kai tsaye sun ji cewa fulan fil janna. Abubakar ya san wannan radiyallahu anhu, Umar ya san da wannan, Uthman ya san da wannan, Ali bin Abi Talib ya san da wannan, sannan sa'irus sahaba al'ashara al-mubashshirun bil janna sun san da wannan. Wannan misali ne gajere na bayar game da su, banda sauran da a jumlatan za a ce mutum kaza gaba ɗayan su Allah ya gafarta musu, ƴan aljanna mutu, amma sun sake jama'a, sabon Allah suka yi ta yi, ko kuma da'ar ma karuwa ta yi, karuwa ta yi. Umar ya san cewa shi ɗan aljanna ne, amma bai sake ba. Sai na Abubakar ya san ɗan aljanna ne shi, amma bai sake ba, bal ma ayyukansu na da'a karuwa yi. Har ɗaya daga cikin su kaje yana cewa wallahi inda zai ji kafarsa ɗaya a gidan aljanna, ɗayan bata gama shiga ba, ba zai gama sakewa ba sai ya ji ya gama shiga cikinta. Jama'a, ku ka auna tsoron Allah waɗannan mutanen da nan. Kai ka san cewa ko hanya ba a kama ba. Yanzu dan Allah yau a ce maka kai dan aljanna ne, ina wani magana tsoro? Kai yau a ce maka wani kai dan aljanna ne, kuma daga bakin annabi kace. To wani daga nan shikenan washe gari zai tafi club, kana taɓa sai ya ce annabi ya ce ne dan aljanna, ba haka ba? To amma su da aka faɗa musu hakan, imani hakan ya ƙara musu da ƙara zage damtse. A to ai shi yasa ma aka yi ta kiran sunayen sun ana cewa wani dan, saboda an san imanin nasa irin hakan ne. Kun fahimta kuwa? Qul inni akhafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim. Wannan ayar akwai sanda Umar dan Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala ya ambace ta ga waɗansu mutane wanda wata mas'ala ta taso. Kafin Umar dan Abdul Aziz, gwamnatin da ta shuɗe tana ɗiban kuɗaɗe tana ba mu waɗansu ɗaiɗaikun mutane. To shi da ya zo ya hau, dan ya fara tun daga kan matarsa da kansa da gidan da zai zauna ba. Da haka kaga sauran mutane su shafa wa kansu ne. To sai manyan nan suka haɗu wuri guda jama'a, aka zo wajen Umar ɗan Abdulaziz suna so su gan shi. Sai suka tarar da ɗansa, suka ci gaban da ya kawo wajen mahaifinka, ko dai mu gana da shi mu faɗa masa buƙatunmu, ko kuma ka isar da buƙatunmu gare shi. Ya ce aku faɗa mun kawai zan isar masa. Suka ce in ka shiga ka ce masa abubuwan da ake bamu ɗin nan ya datse, ba a ci gaba da bamu ba, da haka lallai mun fusata ya dawo mana da abubuwan da yake ba. Ya ce to bari ya je ya faɗa masa. Ya shiga ya samu Umar ɗan Abdulaziz ya ce masa to gashi ma manyan gari sun taru sun zo sun ce gashi gashi gashi. Ya ce qul lahum inna abi yaqulu inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim.
Ya ce ka je ka ce musu babana ya ce in ce muku ni ina tsoron azabar wani yini mai girma na saba wa Ubangiji na. Kun gane magana? Ma'ana dukiyar ta al'umma ne. To yanzu in ɗauka in ba ma wane da wane da wane, sauran ma fa suna da ni haƙƙi. To wai yanzu shi yana tsoron in ya ba su ya haɗu da azabar Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a, mai haifar masa da haka shine sanin girman laifin. Haka ne? Shi yasa jama'a, mafi girman abin da yake sa mutum ya ainihin rinka ganin girman laifi da ainihin girman sakamako shine ya zama yana da ilimi akan abu. Yanzu jahili ba zai fahimci wannan maganar da kyau ba. Ah, to me yasa Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka fi kowa tsoron Allah su ne masu ilimi? Saboda sun fi kowa sanin hatsarin abu. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Iyaka ne waɗanda suke tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne malamai, inji Allah madaukakin sarki, masu ilimi. Wannan ka'idar da Umar dan Abdulaziz ya tafi akai, ko kowa ya gina rayuwarsa akai, kowa ya gina rayuwarsa akai. In nace kowa fa, kowa ya gina rayuwarsa akai. Ɗalibi ya gina rayuwarsa akai, malami ya gina rayuwarsa akai, mai mulki ya gina rayuwarsa akai, uba a gida ya gina rayuwarsa akai, ɗa ko ya a gida ta gina rayuwarta akai. Ma'ana mahaifiyarki ta ce, wance, yau ɗin nan ranar biki ne, kar ki sa hijabi, za ki fita daban. Ki ce, ya ummi, inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. Wani sake wannan kai wuce idan sau ka ce inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. Wance, zo mu je wajen malam a nema miki taimako, ma'ana wajen boka kawai a nema miki taimako. Ki ce inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Mun fahimta kuwa? Kowa ka gina mu'amalarka da shi akan wannan ka'idar, inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. Duk wanda yake so ya saka wani aiki na saban Allah, ka gaya masa wannan, inni akhafu in asaitu rabbi azabun. Ato annabin kan haka Allah ya ce masa, ya ce qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ka ce lalle ni ina jin tsoron ina saba wa Ubangiji na, ina jin tsoron azabar wani ne mai girma, shine yinin tashin alkiyama. Sai Allah ya ce man yusraf anhu yawma idhin, duk wanda aka kawar masa da wannan azabar a wannan yinin na alkiyama, faqad rahima, to hakika Allah ya ji kansa. Mana ƙarshen rabo jama'a shine a ce an tashi a ranar alkiyama kana haba-haba da ainihin sakamakonka, kana cewa ha'u muqra'u kitabiya, ga littafi na ku karanta. Ƙarshen hasara shine a ce ka tashi ka gama azabtuwa a kabari bayan na duniya, kuma an ce ta huta. Ƙarshen hasara kenan. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ce tababbu hasararru su ne waɗanda suka yi hasarar kawunansu. Ba za ka cilla kanka a cikin gobara ba, guduwa ma kake ko? To mafi girman wanda ya hasara shine wanda shi da kansa ya ɗauki kansa, ya ɗauki iyalansa, ya kai su ainihin wutar jahannama. Allah ya ce ku saurara, wannan shine taɓewa, asara wanda yake a fili a sarari. Da aka ya ce duk wanda aka kawar masa da azabar wannan yinin, to lalle Allah ya ji kansa. Yace wa zalikal fawzul mubin, wannan rabo ne al-mubin wanda yake a fili a sarari, a ce ka tafi aljanna kuma kana ganin ga waɗansu nan an ingiza ƙiyarsu zuwa wutar jahannama. Shi yasa jama'a, kar ka kuskure wani ya ja ka ka je wuta. Kar ka kuskure wani ya ja ka ka je wuta. Jama'a, duk wanda yake dora ka akan hanyar sabon Allah, to ka kwanda tashi, ka kwanda sanin cewa in dai ka mutu a haka, kuka mutu a haka, wallahi abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Ahzab da waɗansu ɓangarori na Alƙur'ani zai iya ainihin samun ka. Ka zo kana tsine masa, yana tsine maka. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula.
Ranar da za a rinka juya fuskokinsu a wutar jahannama irin yadda ake juya masa a cikin tanda, in nan ya soyu sai a juya ɗaya ɓangaren, to haka za a rinka yi dama da hagu, suna cewa kai can ina ma da mun yi da'a wa Allah, da mun yi da'a wa manzon Allah. Kamar an tambaye su, to mawa kuka yi da'a? Shi rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana, ya Ubangiji mun yi da'a ne wa jagororinmu masu fawa masu dama akan mu, wa kubara'ana da manyanmu, fa zalluna sabila, suka batar da mu bin hanya madaidaiciya. To me za ku ce game da su? Shi rabbana atihim dha'ifaini min al'azab. Kaji muridi yana cewa atihim dha'ifaini min al'azab, matbu'i yana cewa, tabi'i yana cewa matbu'i atihim dha'ifaini min al'azab. Ka kalli Imam guda ka ce atihim dha'ifaini min al'azab, kai ka san uqubar ta kai inda ta kai. Wanda a duniya kai ga ya daga hannu ce ya wane biya mun buƙata kaza, kuma yau a ce atihim dha'ifaini min al'azab, ai hasara ta kai inda ta kai. Kuma ba wannan ba, wal'anhum la'anan kabira, ya Allah ka tsine musu tsinuwa mai girma. A kira'ar Imamu Nafi, riwayar Qalun, wal'anhum la'nan kathira, ka tsine musu tsinuwa mai yawa. Kaga kabira girmanta, kathira yawan tsinuwa. Jama'a kun fahimta? Daga kar ka kuskura wani ya jaka zuwa ga sabon Allah. Ka gina mu'amalarka da kowa akan in da'a yake so a yi a tafi, in ba da'a ba ne kai nan yayi can, shikenan. In ba haka ba, wallahi biye masa a duniya zai sabbaba maka uquba wanda take ta dindindin ko kuma na tsawon lokaci. Jama'a kun fahimta? Ku yi haƙuri, za mu tsaya a nan saboda ayar da za mu karanta a gaba, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, ya kamata a tsaya a kanta. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa. Amma kafin gobe mu shiga cikin ayar, da Allah jama'a kowa yayi nazari mana. In an samu marasa lafiya guda 100, wannan ya yi shekara 10 yana jinya, wancan ya yi shekara 15 yana jinya, don Allah a cikin ɗarin nan nawa ne suke kuɓuta ba su shirka wa Allah ba a tsawon shekarun nan? Sun kai kaso 10 cikin 100? A an je wancan asibitin ba a dace ba, an je can ba a dace ba, an je can ba a dace ba. To ƙarshe sai a ce akwai wani malami a ƙauye kaza. To na tabbatar maka wallahi kashi 90 wajen boka za a je, wajen boka za a je. Wasu bokaye suna da dabara da wayo, in ka je yau to sai ka shekara 10 kana zuwa, saboda kai ne gatansu. Kun gane ba? Ire-irenka ne gatansu. Za a samu ku Asabar da Lahadi, Asabar, Lahadi, Litinin kaza za a samu. Wancan ya kawo 2,000, wancan ya kawo, an ce abin sadaka ne kawai. Wannan sadakar ta ɗaya, biyu, uku, ita za ta mai da shi miliyoniya. Don me zai ce ku daina zuwa? Ba zai yi ba. Ka zama waye kawai a addininka. In Allah ya jarrabe ka da cuta, ba mai warkar da kai sai shi. Allah ya samu dace. Abinda muka karanta zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.